'Yan uwa 'yan ɗariƙa, yawwa, masu kiran kansu Muhammadawa, ko ba haka ba? An taɓa mutuncin Annabi Muhammad, ina kuke? Eh? Har yanzu ban ji wani kataɓus ba, wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu, babu, shiru kake ji. Waɗanda suke cikin dagar su ne dai ahalus sunna, 'yan izala su ke cikin dagar, amma waɗancan bakinsu shiru. Amma in an yi magana ku ce ku ne Muhammadawa. A ina? Mu ne Muhammadawa na gaskiya. Yawwa, wato shi Allah haka yake lamarinsa, sai ya kawo wani dalili da za a gane waye na Allah, waye na manzon Allah. Kuma wannan fada bai shafi 'yan izala kaɗai ba, duk wanda yake ikirarin shi musulmi ne, wannan faɗan ya shafe shi. Kuma wallahi wannan abin in ba mu tsaya mun yi maganinsa ba, babu da za a daina ba, za a daina ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Wasu ma saboda rashin adalci, hoton Sheikh Lawal Triumph suke haɗawa tare da wannan kafirin. Ka duba ka gani, shi fa Sheikh Lawal Triumph an yi wa Annabi ƙarya ne yake ƙoƙarin kore ƙaryar. Kuma wannan magana a fili take, kuma duk wanda yake adili ya san haka. Amma ku ɗauko hoton wanda ya zagi Annabi ƙarara, mafi munin zagi. Wannan mutum fa wata rana abin da ya faɗa cewa ya mai the most disgrace mutum a duniya. Ka duba irin wannan kalma, haka ya faɗa. In ba lalura karatu ba, wa zai yadda a ji haka ma bakinsa? Haka ya faɗa. Allah ya gyara zuciyarmu. A wannan gaba za mu sake kira ga lauyoyinmu na musulmi, ina kuke? Mun ji lauyoyin musulmi shiru, ko lauyoyin 'yan siyasa ne ku? Ina lauyoyi na musulmi? Wane mataki kuka ɗauka? Ina ƙungiyoyin musulmi, ƙungiya daban-daban? In na ce ƙungiyoyi, Izala Kaduna, Izala Jos, Ɗariƙa Fitiyanu, Ƙadiriya, kowa, ina kuke? A nan ne ya kamata kowa ya fito ya nuna shi ma masoyin manzan Allah. Haka ya kamata. To amma ina? Shiru kake ji. Abin da ya kamata a yi na ɗaukan mataki, mu dai ba mu ga alamun shi ba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, a nan za ka sake tambaya, ina 'yan siyasanmu na musulmi? Wani ɗan majalisa ya tashi a majalisa ya tada ƙayar baya akan an ci mutuncin manzon Allah? Sai an jima ka zo ka ce mana kai ɗan uwanmu ne, kai namu ne. A ina ka zama namu? A ina ka zama ɗan uwanmu? Matsalan nan jama'a ba wasa ba ce. Lauyoyinmu sun yi shiru, ƙungiyoyin addini sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Wallahi ya kamata a ce yanzu Najeriya ta tsaya cak, sai an ga inda wannan magana ta kai ƙarshe. Lokaci ya yi da za a ce Najeriya ta tsaya cak, ba gaba ba baya. Me ya tsaye da Najeriya? An taɓo Annabi Muhammad, wanda shi ne ɗa da mace bata taɓa haihuwa irinsa ba, kuma ba za ta haifa ba, wanda yake da mabiya sama da biliyan 2 a duniya. Kaso 80% na 'yan Najeriya musulmai ne, mabiya manzan Allah. Da su ne kaso 80, za mu zauna lafiya ne? Amma Allah ya sa mu da muke kaso 80 a Najeriya, a zo a ƙirga, a yi kirge ka gani, mu ne muke aure, muke hayayyafa, muke da yawa. Amma a ce mu ne za a fito a ci mutuncin annabinmu, kuma maganar ta tafi haka nan, wannan lamari ya bani mamaki wallahi, ban taba zaton haka ba. Sai kuma idan mu mun yi wa'azi, mun faɗi abin da yake addini, sai wasu masu babbaƙun kaya su ce wai malami ya zo, suna gayyata shi. Sai ka faɗa mana uwar da za ka yi wa malamin in ya zo. Ga mai laifi ƙarara, har yau ko 'yan sanda ko DSS babu inda aka gayyaci wannan arnan ya zo ya ba da bahasi me ya kai shi zagin annabin musulmi. Ko ba haka ba? Har yau ba inda muka ji an gayyace shi, bare mu sa ran za a hukunta shi, babu. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka muna fata za a ɗauki mataki, ko muna fata za a kiyaye, za a yi abin da ya dace. Mun tsaya gaba.